Mu abin da ya taimake mu jama'a, duk wani matashi da ya taso Najeriya ai ya taso da zafin kai, amma Malam Abubakar Gumi ne yake saitin mu a lokacin. Su Zakzaky lokacin sai suka ce Malam Abubakar Gumi malamin gwamnati ne. Tunda suka ce malamin gwamnati ne, shikenan. Don haka ba shi da value, ba shi da daraja a wurinsu. To duk da a wadda za ta zo ta condemning malamai, a ɗauko wasu matasa waɗanda ba inda aka san tarihin karatunsu, ba wanda ya amince da nunarsu, ya zama wai su ne za su zama malamai. Waɗannan matasan fa sai da ya zama suna zama a gaban Bin Baz su yi mishi fatoyi, in ya gama ba su amsa sai su ce ƙarya yake, duk maganganun da ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan zauna a gaban Bin Baz da Uthaymin da babban malamin hadisi Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, sai sun gama musu fatawa kakaf, sai kuma su ce duk abin da suka faɗi son zuciya ne, don su malaman gwamnati ne. To jama'a, idan from the international level down to the lower level, our local level, tun daga kansu Bin Baz, Uthaymin, Albani, Abubakar Gumi, a ce waɗannan malaman gwamnati ne, don girman Allah, a duniyan nan ka nuna min a yau ko a wannan zamanin suwaye malaman Allah?